To sannan wanda take cewa, kai amma malam, na ji daɗin program ɗin nan, kamar da ni kake magana. Malam, ni mijina mai wadata ne, dan ba ni ba har iyayena ya kai hajji da ƴan uwana, wasu kuma ya kyautata rayuwarsu. To amma abin da yake ba su mamaki, wato iyayen kenan da ƴan uwan, abin da yake ba su mamaki wato kuma yake ba su takaici shine kullum cikin zaginsa nake yi, sai in ce ba shi da kirki, ba shi da mutunci. Su kuma suna ganin ba mai kirki mai mutunci kamar sa.
Haka ne.
A shekara 8 sau huɗu ina yaji na gudu, sai a dawo da ni bayan na sha zagi. Ni kuma na kasa faɗa musu dalili. Hakan yasa ake gani na mara mutunci wacce ba ta gode wa Allah da irin arzikin da ya yi mata. Wataƙila ma ana ta misali ana ba kya ganin wance yadda take ba kya yawwa Aha, wato ba ta gode wa Allah da irin arzikin da ya yi mata.
Eh, tana zaune lafiya.
Amma malam, ba haka ba ne. Dalilin shine wallahi sai mu yi wata 6 bai min kallon sha'awa ba, ballantana wani abu ya wanzu. Kuma ko za a yi, wallahi a sakan 30 an yi an gama. Wannan ne yasa na tsane shi, nake so ya rabu da ni. Kullum sai na jawo abin da zai ji haushi ya sake ni. Kullum ake ganin mu muna cikin rigima da husuma. Iyaye sun kasa ganewa, sai a ce bayan da mutunci. Wallahi ya riƙe kuɗinsa ya sake ni, na je na auri talaka wanda zai sa na ji ni'imar duniya, ni ma na ji cewa na zama ya mace. To kin wannan shi ma kullum sai a ta ganin rikicin, kullum sai a ta ganin rikicin, amma ina ne mabulbular rikicin ba
Ba a gano ba.
Ba a gano ba. To kuma sai ta ƙarshe take cewa, malam, idan na kalli irin wannan abin da ya wato idan na kalli irin dirin da Allah ya yi min, na kalli mijina, sai na ji wata sabuwar tsana ta zo min. Shi yasa sai a ga bana kwalliya, bana masa girki, ba a dawo lafiya, ba sannu da zuwa, ba gaisuwar safe. To malam, wa zan yi wa kwalliyar bayan ba ta da amfani a gurinsa, tunda dai shi ba cikakken namiji ba ne. Ni wani lokacin gani yake yi maza sun yi asara ta, tunda ba a amfana da ni'imar da Allah ya yi min ba.
Ba amfana da ita ba kenan.
Ba a amfana da ni'imar. Ga shekaru na tafiya, ni kuwa nake bata masa rai, ko da ya gaji ya sake ni, ko kuma wani lokacin dan kawai in ji na huce. To kin ga wato na ɗebi abubuwa ne gaba gaba, wato na fi ɗiban abin da suka fi yawa na ƙorafe-ƙorafen wanda suka fi yawa, ragowar sai na ajiye su.
Ƙorafe-ƙorafen
Wanda zaki ga ya aiko da shi kadai ne ya aiko, wanda zai ce matarsa tana sata shi kadai ne, ko kuma wanda zai ce matarsa yana zarginta, a wanda ya ce wai matarsa kullum sai ta je wurin wani shagon wani mai ɗinki yana zarginta. To irin wannan ƙwaya ɗaya ne ya shigo. To duk waɗannan gaskiya ban kalle su ba. To a jumla dai sakonnin text da na banda wanda na watsar masu ma'ana na mata guda 627 ne. Amma ga statistics nan bayar don mutane su gane kafin ke kuma ki shiga naki. Kashi 35 a cikin 100, 35% na mata suna korafi ne akan mijinsu baya yi musu magana, yana ci musu zarafi haka kawai, baya zauna a gida, baya yin hira da su, baya sakin fuska. Kashi 35 har ma da ɗigo biyar, kusan fa ɗaya bisa uku kenan na rayuwar matan Hausawa suna fuskantar wannan matsalar. Sai kuma kashi 30 suke magana akan baya kula ni, baya nema na, babu cikakkiyar gamsuwar saduwar aure da sauransu. Kashi 30 shi ma wani kusan ɗaya bisa ukun kenan. Kin ga rigingimin akan wannan abu guda biyun suka biya. Sai kuma wanda suke magana ba sa samun soyayya, 11%, 11.6%, kashi 11. Wanda suke korafi akan mazan su ba sa tsafta, kashi 16, shi ma da ɗan yawa. Sai kuma masu matsalar abokiyar zama, wanda shi ma an ɗansa samu messages kamar wacce ta ce mijinta suna zaune da kishiyarta, baya ma kallanta, baya mata magana, sai in a ɗaki ne ta rarrashin ta ce yana santa. Sai kuma wata wacce ta ce mijinta a wani gari yake tare da abokiyar zamanta, sai su sati 2 a can, lokacin da za su zo nan a yi Juma'a, Asabar, to nan ma sai a raba wannan kwana biyun, sai a yi kwana ɗaya da ita wacce aka tara a nan ɗin, sai kuma a yi kwana ɗaya da waccan, gobe Lahadi kuma sai a tashi a sake komawa Wancan garin da suke sai bayan sati 2. To da ire-iren su. To masu matsala aboki ya zama, abin mamaki, kashi 6. Abin ya bani mamaki. Kashi 6.5 kadai na cikin mata shida, kashi 6 na cikin mata su ne suka yi korafin matsalar aboki ya zama, matsalar kishiya. Amma yawancin korafe-korafen, to abin da zai ba mai sauraron mamaki a nan shine gaba ɗaya a cikin korafin ina batun talauci?
Gaskiya ba wacce mata.
Ni duk da na fara da waya da text, ban samu text ƙwaya ɗaya da ta ce mijina muna rigima da shi dan baya bani abinci ba. To hatta wacce ta yi magana akan kuɗin cefane, ba cewa ta yana talauci ba, fushi ya sa baya bata kuɗin cefane, musu kuɗin gora da ita da 'ya'yanta, kawai sai fita ya hidimarsa, ba zai ba da kuɗin ba dan ba shi da shi ba. Amma ban samu ƙwaya ɗaya, ban ce fa babu ba, amma ni dai ban samu ƙwaya ɗaya wacce ta ce suna rikici da mai gidanta domin baya bata abin duniya ba, ko kuma misali a ce talauci. Wato muna ɗaukan abin da yake majority, yawan yawan rikicin a ina yake, shine zan kuma tuna mutane yawan yawan rikicin yana kan mata mijinsu baya musu magana, baya hira da su, baya zama a gida, haka kawai sai ya ci zarafinki. 35.5%, wato 1 bisa 3 na matan Hausawa suna fuskantar wannan matsala. Haka kuma baya kula ni, baya saduwa da ni, baya gamsar da ni a wurin saduwa aure, kashi 30. To kin ga wato sun ɗebe fiye da rabi wannan kasan. Kin ga idan za mu ɗora focus, wato mahanganmu, za mu kalli wannan al'amuran, su ne wanda za mu fara bawa muhimmanci wurin magance su, ko kuma in ce waɗanda abin ya shafa wurin magance su fiye da ma ragowar matsalolin da suke ƙanana. Wallahu a'lam.
Ka karanto mana ɓangaren mata.
Ƙorafe-ƙorafen mata.
Yawa ƙorafe, to bari mu ji ƙorafin maza.
Kuma maza akwai.
Su dai sun ji tsoro sun ƙi kiran waya, kuma sun zo suna ce mana a yi ɓangare ɗaya ma muka barwa abu nan. To yanzu dai gashi tunda alhamdulillahi sun rubuto su ma, na san akwai dama matsaloli da yawa a ƙarƙashin zuciyarsu.
Karfe 1 ai baya amo.
To ai shine, to ai su kuma sai suka kasa ƙoƙarin su kira wayar su yi magana. To alhamdulillah tunda an samu waɗannan sakonnin, ga sunan su ma da yawa yadda ka rubuta suka tsara su kashi-kashi ɗin nan. Shi wannan cewa yi wallahi ƙarya matan nan suke mana. Kaji na ɗaya kenan kawai, shi abin da ya ce kenan, ƙarya ake musu. Shi kuma wanda ya ce tasa matar sana'ar gida take yi, ba ta wanka sai dare, sai dare ya yi, bayan ta gama yini tana wari, ƙazama ce kenan.
Subhanallah.
Shi kuma wannan ya ce tawa matar ba ta wanka duk da ta yi higher institution, wato ta kai wata kololuwa na ilimi kenan na boko, gata da ƙarancin shekaru, amma kullum kirjinta a buɗe ko kuma ɗaurin ƙirji. Ita kuma wato ba sa sa riga. Wannan ya ce a gaskiya malam, mata suke jawowa ake diga su.
Ake dizga su.
Ake dizgawa ne, Dizga su.
yadda ya ce.
Misali ya ce shi matarsa ba ta yin kwalliya sai za ta gidan biki ko suna. Gashi yana son kitso wai mai irin yarfo wannan a gefe. To ina ga ya sa'a ma matar mai gashi ce.
Yarto ta gefe da Eh, haka.
Sai ta yi dan kitsan nan muri-muri ta yarfo shi Yawa, gefe da gefen fuskarta, amma sai ta ce ba za ta yi ba, wai ita sai ka ce bararoji ko kuma ba bararoji ba ce.
gefe da gefe. Subhanallah.
Wannan ne yasa nake jin haushin kwalliyar ta ma in ta yi, saboda ba ta yi masa wacce ike so ba. Wannan ya ce wallahi malam, ina son matata kuma ina son kwalliyarta, amma ba ta yi sai za ta fita unguwa ko aiki. To me kuwa zai sa na yaba? Sai ma haushinta da nake ji. To.
To mata.
Shi ne ai dai duk gashi suna ji, su sun faɗi nasu suna jin daɗi a gefe. To ga fa halayyarsu su kuma.
To fa.
Shekarar mu 25, amma fa ba wata kwalliya, sai dai na gani a wani a wurin dangi. Wannan yasa ba na iya sakar mata fuska.
Saboda haushinta da yake ji.
To fa.
Kaga ita kwalliya ce ma ta jawo mata da bata yi ma ake jin haushinta.
Kawai.
Wataƙila za ta yi kwalliyar ma da 100% ta yi. Ice ni na kasance mai yabon matata a ko da yaushe, to amma sai hakan ya zama wani abu da za a hora ni da shi. Ina so a yi amma sai ta ƙi yi. Shi yasa ni ma ranar da ta ga dama ta yi sai na yi buris da ita.
To.
Wallahi duk wanda ya zama ya zauna a ɗakin, wallahi duk wanda ya zauna a ɗakin girkin matata ba zai iya cin abincinta ba. A ce babbar mace 'yar kusan shekara 38 amma tana aiki tana share majina da hannu. Ƙarƙashin hannunta wato hammatatta cunkus da gashi. Na sai mata burushi da man goge baki amma sai ranar da ta tuna take yi. Kaji fa sai ta tuna ma. Wa iyazu billahi.
Kawai.
Idan na yi magana rai ya ɓaci.
To kuma fa.
Shi kuma wannan sai ya ce gidana shi nasa gidan matata ta yi kwana 4 sai ta yi kwana 4 ba ta yi wanke-wanke ba. Tsakar gidana ba komai sai kadangaru suna bin kudaje a wajen famfo. Ɗakin girkinta wari yake yi. Sitting room Yawwa kullun kaca-kaca da CD plates.
Zaman su.
Ina ga shi wannan ne ma yafi bakanta masa rai, amma wataƙila ba za a rasa ma 'yan cokula a warwatsa da 'yan shinkafar yara in sun ci sun zubar ba.
Haka.
Kan kujeranmu ba komai sai danshin fitsarin yaro. Kuma fa ɗanmu ɗaya, to amma ka ji ma ashe ɗan guda ɗaya ne. Amma wallahi gidana kamar gidan masu yara 10. Gadona zarnin fitsari. Wallahi sai da na sayi pampers paket 8 a lokaci guda, kuma matata kamar bata yi jami'a ba.
Ashe ma ta yi jami'a.
To ka ji har jami'a.
Yan jami'an ma ashe su.
Ya ce domin zancen Gaskiya.
Wannan an yi asarar kuɗin tara an tilani. Wallahi an yi asarar kuɗin tara.
To, Ikon Allah. Domin ko menene daban rigarta ko rigarta?
Rigarta daban.
Yawa rigarta daban take sawa ko zaninta daban. Sai ta yi sati 10 ba ta yi kitso ba. Kanta yana wari. Idan na yi magana ta yi fushi, ta ce na wulaƙanta ta, ba na ganin kimarta. Kuma wannan ma ai kunyata ta nake yi. Yanzu dai na fara neman aure domin gaba ɗaya ta fita daga raina.
Dole.
Ni ma kuwa na janye duk wata kyautatawa sai dai abin da ya zama masa dole.
Haka. Wannan fa magana ce fa.
Shine shi zaman aure dama yi mun miki cuɗe ni cuɗar juna ce, mu cuɗi juna, ki kyautata min in kyautata miki, shine rayuwa.
Haka.
Amma ba ta son zuciya ba. Wannan ya ce malam matata ta rena ni.
Oke, mun shiga wata gaba kenan.
Abokai a gaban abokaina take min rashin kunya. Ni kuma dole ta sa nake taka ta har ta daidaita sahunta.
Haka.
Wato shi ma yake ɗan ramawa dai haka abin da zai bata mata rai. Ni tawa matar ba ni da ikon na yi mata faɗa ko gyara sai fushi. To ba ta girmama magana ta. Yaya zan yi na yi mata soyayya?
Gaskiya.
Malam ku shaidawa matata mace ko menene?
India.
Ai mace ko India wajen kyau da kwalliya.
Mace ko Indiya ce.
Eh, mace ko Indiya ce da wajen kyau da kwalliya ba zai saurara mata ba matuƙar bata bi umarninsa ba ta girmama shi. Hakkinta ma a wulakance zai bata, saboda ni ma a wulakance take zaune da ni.
Kuma fa magana ce.
Kaji fa.
To a zauna ba girmamawa?
Ai dole ne namiji.
Kowa akwai na gaba da shi.
Namiji ai shine shugaba a gida.
Haka da rayuwar Allah ya tsara ta.
Dole ne. Yawwa, haka Allah ya tsara ta, girmamawa ta zama dole. Wallahi malam sau 11 iyayenta suna shiga tsakaninmu akan Kan kin bin umarninsa, amma bata canza ba. To ni ma kuwa sai na takura mata. Bayan rashin kulawa daga wurina ma har zaginta nake yi kamar a tasha.
Wato kin san zagin tasha fa ba kyau.
Gaskiya zagi ne na wulakanci.
Haka.
Gaskiya.
Tunda ka zo na zo ne.
Ka zo na zo ne.
Watsewa kuma za a yi.
Yawwa. Ta. Na yadda cewa maza na da laifi wajen mutuwar aure, amma laifin rashin kunya da rashin iya lafazi shi yake sa maza suke gallazawa mata.
To.
Wato kenan a nan dai shi ya nuna matan ne 100% suke jawo komai. Haka ne.
Rashin iya me za a tofa a gaban miji.
Haka ne. Matan Hausawa suna da girman kai, ba su yarda a ƙarƙashin namiji suke ba, amma sai ka ga tana girmama yayyanta ko mijin ƙawarta, kai wallahi ta fi girmama
‘Ya'yanta.
‘Ya'yanta, ‘ya'yansu ko fiye da kai.
‘Ya'yan da kuka haifa da ita.
Eh Tare, wato fiye da shi namijin ma kenan.
Kai.
To ta yaya za a yi kai ma ka girmama ta ko ka yi mata soyayya?
Gaskiya. Tit for tat.
Shi ne. Ta wani ce ni ba a gidana ko rediyo ba a ji, saboda kuwa ni ban yarda da a ji rediyo ba. Nake ce masa a saboda baka so ta dan ji wani abu wanda zai dan wayar mata da kai ko ta kyautata maka. Wa ni ko bata kyautata min ba, ai ni kar ba ki kyautata, ai wallahi in kika yi min iskanci ni ma shi zan miki.
Ai, a to
Sai na lura mutumin kamar wani tsauri ne da shi a wannan lokacin. Sai nake cewa kai, matarsa ba za ta taba jin zama daɗin zama da shi ba, saboda ni ma a zaune muke kawai, ya zo ya tarar da mu ana hira, ya tsoma baki kuma yake faɗan waɗannan kausasan maganganu a tattare da mace. To ba mamaki akwai wani abu da take masa a ƙarƙashin ƙasa, ya ji ya tsane ta.
Haka.
Wataƙil ya ma tsani matan gaba ɗaya.
Ai Anti Lami, kowa ya kankara.
Sai an masa na itace ake cewa ko. To na fi wato mafi akasarin mata ba su da tarbiyyar magana. Matarka za ta iya gaya maka duk wata magana da ta ga dama ba tare da ta auna yadda magana za ta je kunnenka ba. To da zarar ta ɓata maka rai sai ka ji gara ma ka fita, sai dare ka dawo gida.
Ya fi sauƙi.
Ya fi sauƙi tunda ba za ka mayar mata da maganar ba. A tsaya ana cacar baki shine.
To ka tsaya ta cacar
Rashin iya magana ya sa bana zuwa, bana zama a gida. Matata idan muka zauna da ita bata menene, bata ko bata ce masa komai sai dai request. Wato sai dai koyaushe Eh, ba ni ba ni ko kuma korafi ko kuma korafi na kin sai mata abu kaza irin na wanci.
Ban. Ban.
Shi yasa raina yake ɓaci har bana iya zaman hira da ita.
To.
Shi kuma kaji wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da maza kenan suke kin zama a gida, ko kuma in sun shigo ma ki zauna a kusa da su su yi hira da ke. Akwai wacce dab da za mu shigo ta buga min waya take cewa dan Allah in faɗa, ita nata mijin idan ya dawo da daddare, ba zai dawo ba dama sai dare, kuma idan ya dawo da kwamfutar sa kawai sai ya tafi yana ta browsing. Ta zauna a falo kusa da shi, in ta ɗan yi masa magana sai ce da Allah karki dame ni, ina dan wani aiki ne. Sai ta tashi daga gurinsa sai ta tafi falonta ta zauna, tana nan har 12n dare. Idan ta kuma komawa gurinsa sai ce ban fa gama ba, tafi ki je ki kwanta.
To fa.
Sai ta tafi, ta ce sai ya kai ƙarfe 3n dare yana ta browsing. To ba mu sani ba ko ita ma ta faɗo a wannan rukunin ne ko kuma dai kuma shi ya san dalilinsa.
Shine.
Wannan ya ce malam, ya za a yi ka iya yi wa mata soyayya, ka dawo gida da stress? To fa ka ji malam na wajen nema. To ka shigo gida ka tarar da mace kimkim a zaune, ba menene?
Sanda zuwa.
Eh, to ba za ta faɗa maka komai ba ko ba za ta ce maka komai ba kenan. Idan ta ga dama ta yi maka sannu da zuwa in ka ci sa'a.
To.
To kai kuma wace soyayya za ka iya yi mata bayan dama kuma ga stress kenan ko malam?
Kwarai, ka zo da ɓacin rai daga waje.
Dama an ce ba sa haɗuwa biyu.
A ba sa haɗuwa. Ina.
Ta wannan Larabawa suna cewa ba komai bace mace illa menene?
Illa yanga ne ko kwalisa ne ko kwarkwasa.
To, Ai shine illa kwarkwasa da kwalisa.
Na'am, wani karin magana ne na Larabawa.
Ehe, to wannan Balarabe ne kenan.
Eh.
To matanmu na Hausawa ba kwalisa, ba yanga, ba kashe murya, sai ka dawo gida kana magana ita tana daga murya kamar abokinka a kasuwa. To fa, to ita bata mai da kanta mace ba, ta yaya zaka ji ta a mace har ka yi mata soyayya?
To.
Wato ita wannan boss ce kenan.
Ko kuma
Ta wani malamin mu yace idan kamar za a tada janareta, mijinki ya ja ya ja bai iya ba, sai ki ce kai matsa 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 ka gani, so sai ki burga injin. To yaya za a yi a ce kin zama mace, kin zama mace, shi namiji ya kasa.